Lallai ne, lallai ne ɗa ko ‘ya'ya su riƙa kyautata wa iyaye. Wannan a Alƙur'ani. Misali, wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Sai ce wa bil walidayni ihsana. Lallai ku kaɗaita Allah ga bauta. Ya yi haɗa Allah ga wani, shirka da shi a bauta masa. Sai ce dangane da iyaye, lallai a kyautata musu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana. Haka kuma ya ce anishkurli wa liwalidayka, ka gode min, sai ce ka gode wa iyayenka. Da ya gama wannan, kowanne daga haƙƙinsa sai ya faɗi haƙƙin iyaye. Da haka iyaye suna da ƙarfin haƙƙi a kan ɗa sosai. Suna da haƙƙi saboda ƙarfin haƙƙinsu, suna da haƙƙi suna da rai, suna da haƙƙi bayan ba su da rai. Haƙƙinsu suna da rai, ga shi nan duk wani abu da kyautatawa kai musu, ko mene ne, ko mene ne, kar kai magana sama da tasu. In sun yi magana mai ƙarfi, kai ka tashi kai ƙasa ƙasa, kar kai sama da sautin nasu. Kar kana zaune a kujera su suna ƙasa. Kar ka zamo baka shawartar su, kar ka zamo kana abun nan kula, duk dai abu ne kyautatawa, ka ɗau nauyin su, ci da shan su da tufafin su iya arzikinka, bayan ka ɗau na iyalanka. Sannan duk wani abu da zai faranta musu ka musu shi. Wannan dai kuma kowa ya kyautata ya sani, kowa ya ɓata ya sani. To bayan sun mutu ma suna da haƙƙi. To bayan sun mutu haƙƙinsu biyu shi ne ka riƙa nema musu gafara. Allah maghfir lahuma warhamhuma kama rabbayani sagira. Allah ka ji kansu, ka gafarta musu kamar yadda suka raine ni ina yaro. Kai ta nema musu gafara. Ina jin wannan shine tambayar da yake so ya yi. To haƙƙinka akan ka, haƙƙin su akan ka yanzu bayan Allah ya musu wafati shi ne ka ci gaba da nema musu gafara. Kaga haka Allah ya nuna mana ko Annabi Ibrahim ya ce rabbi gifirli wal walidayya. Rabbi gifirli wal walidayya. Allah kai mun gafara, kai wa iyayena gafara. Kai mun gafara Allah, kai wa iyayena gafara. Kai ta yi wannan. Haƙƙin nabi da irga ka nasu shine sada zumuncin da su suke yi yanzu ba sa nan, ya koma kanka. Zuwa gaida wani dangi, zuwa yi musu alheri dangi, zuwa ajiyawa dangi jaje, zuwa ajiyawa dangi murna, duka yanzu ya koma kanka. Wannan shine Allah ta'ala ala wa alam. Sai mu ci gaba malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم. إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
To, kamar yadda aka ji jiya, Annabi Musa kamar ya fahimci mutanen nan nasa ba za su shiri ba, kawai sai shiga musu addu'a.
Allah ka lalata dukiyarsu, ka sa tsanani da bushe, ka sa su zuciyarsu da bushe. An ce dukiyar ta sai aka mai da ita, sai ka je ka tarin dalolinka ko akawun ɗinka zai ga ya koma duk sai duwatsu. Duk ya lalace ya koma dutse, ba shi da wani amfani. Ya yi musu addu'a. Yana wannan addu'ar Annabi Harun yana amin. Allah ya ce qala qad ujiba da'watukuma fastaqima wala tattabi'anna sabila allazina la ya'lamun. To shikenan abu ya buwaya. Mun sani a can suratul Araf mun fito mun yo inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa qala al mala'u min qawmi fir'auna atadhuru Musa wa qawmuhu liyufsidu fil ardi wa yadhraka wa alihatak qala sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahirun. Manyan jama'an nan na kusa da Fir'auna ɗin nan da aka yi malau ɗin nan, manyan masu faɗa aji cikin mutanensa. Kawai nan sai aka je aka zuga Fir'auna. Yanzu kai ka ba Annabi Musa da mutanen nan nasa su riƙa barna a bayan ƙasar nan suna wa'azi. Wai ana cewa akwai wani Allah makaɗaici daban ban da kai. Wai zaraka wa alihatak, su ƙyale ka da kai da iyalanka, duk su rabu da kai su koma wai wani wajen wani Allah. Qala sanuqattilu abna Fir'auna Isa ya ce ku bar su kawai, za mu karkashe 'ya'yansu. Wa nastahi nisa'ahum, za mu ƙyale matansu, duk yaran da suka haifa maza za mu kashe su, yara kuma mata za mu ƙyale su an haife su. Wa inna fawqahum qahirun, mu ne fa sama, mu ne da sama fa, mu ne sama ma ba mu ne da sama. Wa inna fawqahum qahirun, mu ne da sama. Allah subhanahu wataala yake gaya mana can cikin suratul Araf. Wa qala Musa, shi kuma da abin musiba ta yi zuwa mutanen Annabi Musa, sai Allah yake gaya mana, sai Annabi Musa ya ce ya qaumi, wa qala Musa wa qala Musa inna la sanuqatul abna wa nasta'inu na fawqa qahirun. Qala Musa ista'inu billahi wasbu. Allah yake gaya mana Annabi Musa sai ya ce ku nemi taimakon Allah, ku yi haƙuri. Wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe, gamawa lafiya yana tabbata ne kawai ga wanda yake tsoron Allah. Suka ce an azabtar da mu, an mana kaza, an mana kaza. To sannan Allah sai umarce su da kawai su fita, shi Annabi Musa da jama'arsa su fita. Allah ya ce wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un. Allah ce ya ce maka wahayi ga Annabi Musa, ka tafi da bayina, ma'ana waɗannan mabiyan naka, innakum muttaba'un, amma fa za a bi ku ababan bi dai. Fir'auna zai ji labari kun fita zai biyo. Fa arsala fir'aun fil madain hashiri. Shikenan bayan da Annabi Musa ya ce da duk bani Isra'ila wanda Yahudawa fa ku zo mu tafi, Allah ya ce mu kaura mu tafi. Sai Fir'auna ya ji, sai ya tura gayyato jama'a, ce a zo a mu ma mu bisa a baya. Inna haƙula da shirzimatun qalilun, ƴan wannan jama'a ƴan ƙanƙani jama'a ne ƙanƙanuwa, wa innahum lana la gha'izun, sun ɓata mana rai. Wannan ƴan jama'a da su suwaye guda nawa suke, sun ɓata mana rai. Wa inna la jami'un hadirun, ga mu jama'a ne haziƙai wanda mun san me muke, ko kuma haziru na masu tattali, masu kayan makamai. Ya za a ce wannan ƴan mutanen na Annabi Musa ne wai za su ɓata mana rai a nan ƙasar, mu da ƙasar. Shi kira Annabi Musa da Annabi Haruna da sauran mutanen Annabi Musa suka tafi. Suna tafiya kuma ga teku. Sannan ga Fir'auna ya biyo bayansu. Falamma tara al-jama'a qala ashabu Musa inna lamudrakun. Allah ya ce lokacin da jama'a biyu suka ga juna, su jama'ar Annabi Musa suka hango Fir'auna ya to, su kuma jama'ar Fir'auna suka hango mutanen Annabi Musa, suka ce inna lamudrakun, mutanen Annabi Musa kenan. Shikenan Annabi Musa, shikenan an ritsa mu. Domin teku ga gaban su, ga Fir'auna baya, gaba kiyashi Bayan da Musa. Suka ce shikenan. Qala kalla. Sai Allah yake ga wani sai Annabi Musa ce a'a, inna ma'i rabbi sayhadi, ko inna ma'i rabbi sayhadi. Lalle ina tare da Ubangiji na. Sayhadi zai bani mafita. Inna ma'i rabbi sayhadi. Sai qala kalla, a'a, ku daina wannan magana. Inna ma'i rabbi, lalle Ubangiji na ina tare da ni, sayhadi zai kuma shiryar da ni yadda za a yi. To kun ga wani abu da Annabi Musa Allah yake gaya mana yayi ana, ya ce inna ma'i rabbi sayhadi, Ubangiji na ina tare da ni. Su ba shi da shi ba shi su ba shi shi Ubangiji ba ya tare da su. Eh? Amma ya ce inna ma'i rabbi. To wannan alma'iya wacce iri ce? A kasul khassa ce. Su ma duk Ubangiji na tare da su, amma tare da su tare ta musamman kuma wanda sai Annabi Musa. Shikenan yana faɗin haka, awhayna ilai an bi asakal bahar fan farqa fa kana kullu firqin ka qawlil azim. Yana faɗin haka Allah ce sai muka wahayi in makawa teku sandarsa. Yana bakawa sai kawai kowanne sai gashi kawai teku ta dare. Kowanne ta gida hanya 12, iya adadin ƙabilu ko family ɗin Yahudawa, kowa ya layinsa. In kai ɗan wannan ƙabila ne ba za ka bar hanya wannan ƙabila dan gata. Aka sa kuma fanfarka fakara kullu firqin ka qawlil azim. Ya tsage kowane yankin ruwa ya zama kamar dogon dutse. Ya daskare. Nan take ko suka huce. Wasu ba da wani tafsirin har su ce aka yi musu tagama, kana kallon ɗan wannan kabila yana wannan kabila a layinku, a layinku da za ku bi ku tsallake, bayan an sa muku shamaki to an yi taga don ku riƙa ganin abokai, ka riƙa ganin yan wancan kabila kuna hira da su, yan farantawa, don a samu nutsuwa. Suka huce. Shi kuma can Fir'auna aka hankiɗo shi, ya san cewa da teku a gaban su, saboda haka zai ritsa su a teku, zai ritsa na Musa da jama'a sa a teku a gaba da su kawai. Inna haula ila shizmatun qalilun, yan jama'a ne fa hikin nan su nawa suke, ga mu kun mu ne da sama. Kawai kan su zo suka ta sa da Musa, suna zuwa suna fara shiga, su ko can su Annabi Musa suna ƙara, suna abin nan, suna hauye. Suka fita inda su ma suka bi, suna gama hayewa su kuma nan suna gama shigowa. Shikenan sai ruwa ya taso, sai ta kawai haɗe. To shine Allah sai mu koma cikin tafsir, wa jawazna bi bani Isra'ila al-bahara. Su banu Isra'ila mutanen Annabi Musa sai muka tsallake teku da su. Fa atba'ahum fir'aunu wa junuduhu baghyan wa adwa. Shi fir'auna sai ibi su, shi fir'auna da rundunarsa sai ibi su bagayen don kawai zalunci wa adwa da ƙetar haddi. Wannan bayan da za a yi don dira wannan ƙara. Haɗe su da wa?
Haɗe sun da aka yi. Suna waje.
A mataka? A mataka. Allah ce su muka ƙetare da su banu Isra'ila da jama'ar Annabi Musa kenan da jama'ar sa banu Isra'ila, Yahudawa fa kenan. Muka ƙetarar da su teku. Fa atba'ahum fir'aunu wa junuduhu baghyan wa adwa. Sai fir'auna da rundunarsa suka bi su dan kawai zalunci da ƙetar haddi. Hatta iza adara ƙauna Barau, sai da suka gama shiga kam. Har lokacin da sai aka koma kan magana, tunda yadda ya halaka suka zamo halakakku, to bara shi ba aka halaka shi balle sauran, sai aka koma kan maganarsa. Har lokacin da nutsar dilmiya a ruwa ko nutsewa a ruwa ta riski Fir'auna, ƙala sai ya ce amantu, nai imani annahu, lallai yadda lamarin ike, La ilaha illa allazi amana bihi bani Isra'ila, babu wani abun bauta in ba wannan da banu Isra'ila Annabi Musa da Yahuda suka yi imani da shi. Ma'ana da yayi kalmar shahada. Wa ana minal muslimin, kuma ni ina cikin musulmi na ƙwarai. Yau Fir'auna, yau Fir'auna shi musulmi ne. Wannan kalmar da kowa yake so, har annabawa so suke su mutu suna musulmai. Rabbi qad ataytani min mulki allamtani ta'wil hadith fa'il samawati wal ardi anta wali fi tawaffani musliman, Annabi Yusuf tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, ka kashe ni ina musulmi. Yau shi ba Fir'auna ya ce wa ana minal muslimin. Shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce al'ana, shin yanzu kuma Fir'auna faqad asaita qablu, bayan kai fito na fito da saba Allah da kafirci ba abin da baka yi ba a baya, wa kunta minal mufsidin, kai fa ka kasance cikin mabarnata kangararru masu fasadi a bayan duniya, yanzu ka san da Allah. Ba irin wannan imanin Allah yake karɓa ba, ka makaro. Ba irin wannan imanin Allah yake karɓa ba. Allah yana karɓar imani lokacin da mutum bai ga wahala ba, lokacin da mutum bai shiga gargara ba. In dai mutum ya je gargara, Allah baya karɓar aikinsa. Ko tuba ne kake wani laifi baka tuba ba sai da ka je gargara, in ka tuba wannan lokacin Allah ba zai karɓa ba. Amma ko ba ka da lafiya in ka tuba Allah zai karɓa, in dai ba lokacin mutuwa ne gargara ka shiga. In dai dan ka ji zafin ciwo ka tuba, Allah zai karɓa. Amma in ka fara shiga gargara Allah ba zai karɓa ba. Kun gani? Shi sa lokacin can baya da madan saba ta zo na ce malaiku suka ce wannan fa wannan irin harshe ne. Kuma saba jin wannan. Malaiku ta Hausa ‘yan amin. Malaiku ‘yan amin suka ce ‘yan mu saba jin wannan ba dai wuce amin. Shi sa ake nake gawar inda da munasaba nan ta zo nake ce mana ka saba da Allah, ka saba da bin Allah da bin manzon Allah. Wallahi duk lokacin da wani abubuwa suka zo maka haka za ka yi, amma in baka saba ba sai lokacin da ka ga wuya ba lallai ka iya yi. Ko ka yaƙi karɓa. Da ya saba tuntuni shine in ka haɗa kishiyar da Annabi Yunusa, wanda shi ba gab muke da zuwa magana a kansa. Allah ce dai falaula annahu kana min musabbihin lam yasa fi batni la yubaz. Ba dan Annabi Yunusa ya shiga da ya shiga wannan bala'in ba da dama tun ya kasance mutane cikin masu tasbihi ba, ma'ana cikin gangariyar mutanen kirki, har ma annabin Allah ne, to da wallahi ya ci gaba da zama a wannan bala'in kenan har ranar alkiyama. A wata da ɗan gida ne yana faɗa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, mala'iku suka ce lalle wannan mun san wannan murya ɗan gida ne, amin a Allah ga bawan ka can yana ku rufe baki. Allah ce fastajabna lahu wa najaynahu min al-gham, muka amsa kiran da yi addu'a da yi, muka amsa nan take, muka tsere da shi daga cikin bala'in da yake ciki. To duk wannan darasin fa Allah subhanahu wataala mu yake wa shi, da na Fir'auna da na Annabi Musa duka darasi ne a kuma wa'azi. To ka saba da bin Allah, komai na ka saba da da'a ga Allah, ya zama jini da tsoka shi da rayuwar ka bin Allah da bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da wahala ya same ka irin wannan yanayin sai ka samu gudunmuwar Allah. Ta'arraf ila Allah ya arifka fi shidda. Ka san da Allah lokacin da kake cikin yalwa, kake cikin dama, kake cikin damarka, kake da dama, akwai damar za ta gushe, sai Allah kuma a lokacin ya cece ka. Kowace dama kake hanyarta akwai ran da za ta gushe, kowace iri ce. Daga mun damar da ba a yi miliyan ɗinta ba ta gushe, inda ta duniya ce. Allah ko ka san wani wanda har yanzu yake fantawa yau ya shekara 100 bata gushe ba, ko gargar ba ta yi ba. Eh? Sai dai wata. Ko da wahala yin shekara 100 ne.
To saboda haka Allah ce ka zama haka? Sai Allah ce fa yau da jika, yau za mu tserar da kai ibadanika da jikinka, litakuna liman khalfaka aya, dan ka zamo abun wa'azuwa ga wanda za su biyo bayanka. Za mu bayan an kashe shi kenan, an shaƙe shi ya mutu. An ce a wani hadisi da an ce hadisin yana da launi na mawqufi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da annabi, da ka gani lokacin da nake ɗebo laka nake makawa a bakinsa dan kada rahama ta riske shi, dan kada rahama ta riske shi nake maka laka a bakinsa saboda tuntuni. Amma duk da haka, da kafin ko da a tekun nan kafin ruwa ita so ima kare shi, da a lokacin ya tuba Allah karɓa zai. Ina ya samu matsala sai da ibari mala'ikun mutuwa sun zo. Matsalar da ya samu kenan. Da aka kashe shi aka makare shi a ruwa, sai Allah ya ce yau za mu fitar da gangan jikinka dan ya zama abun wa'azuwa ga wanda za su zo a bayanka. Wa inna kaseeran minan nasi an ayatina laghafilun. Mafi yawancin mutane dangane da wa'azuwa da ayoyinmu gafalallu ne. To malamai sun ce fito da gawarsa bayan an kashe shi don ya zama abun wa'azi ga wanda za su zo baya ya akai. Shi dai Fir'auna ina da tasiri cikin mutanensa, sun firgita da shi sosai, har banu Isra'ilan har Kibɗa da sun firgita da shi, tunda yana da awashi Allah ne. To idan ba a fito da gawarsa ba, su ba za su yadda ba an kashe shi ba. Isa sai Allah ba an kashe, sai kawai aka sai ruwa iyo amansa ya turo gawarsa kan tudu. Dan mutanensa na lokacin su gan shi su ga eh lalle ko wannan Fir'auna tabbata ya mutu. Da ba su ga gawarsa ba, ba za su nufi cewa ya mutu ba. Shi da abu ma'asuwar. To dangane da cewar har yanzu ina nan fa, malamai da sun ce a ba shi ba ne gaskiya. Kawai litakuna liman kalfaka aya, mun dawo za mu abayo da gangar jikinka don ka zamo abun asuwa ga al'ummar lokacinsa da suke da tsoronsa, wanda suke ganin ba zai iya mutuwa ba, yau gashi ya mutu. Eh? Yawa su gani ba Allah ba ne. Amma cewa ga wasu hayin tana nan, ya malamai sun ce a ba ma da ni. Isa ba ko wata ƙira'a ta fuda liman kalakaka aya, don ka zamo hujja ce ga wanda ya halitta ka, cewa gashi na ya kashe ka. Sai Allah ya ce mafi yawancin mutane wannan ko duk duniyar haka ake. Dangane da wa'azi da sauraron abin da Allah ya ce da abin da Annabi ya ce gafalalu. Mun faɗa gafala shi ne ba za ka gano kai asara ba sai lokaci ya huce. Shi ne gafala. Ana raba taki buhu biyar biyar da 50,000 50,000. An ga lokaci kaza kaza kaza. Suka sai ka gafala, sai da aka gama rufa aka tashi. Kuma duk wanda bai je ba za a bashi ba. A to shi ne gafala. Eh. To haka yi mutanen duniya suke wa ayoyin Allah, ba sa wa'azuwa sai lokaci dama ta huce ta wa'azuwar, sai kuma ana cutar yasa. Allah ta'ala ce wa laqad bawwa'na bani Isra'ila mabawwa'a sidiqin. Haƙiƙa mun saukar da banu Isra'ila masauki na gaskiya. Wa razaqnahum min at-tayyibat, muka azurta su daga daɗaɗan abubuwa. Wato so na banu Isra'ila, Yahudawa nan fa, bayan da aka halaka Fir'auna, sai Allah subhanahu wata'ala kuma idawo da su garin Fir'auna da sauran kewayen gunna duka Allah sai ya gaje musu ita, suka dawo nan suka zaune bayan an halaka Fir'auna. Shine ana Allah ya ce wa laqad bawwa'na bani Isra'ila, lalle mun zaunar da banu Isra'ila Mubawwa a sidiqin, mazauni na gaskiya, wa razaqnahum min at-tayyibat, muka azurta su daga daɗaɗan abubuwa. Shine a can wata ayar Allah ta'ala yake cewa arsalal qawmal ladina kanu yastad'afuna mashaariq al-ardi wa magharibaha allati barakana fiha. Muka gadawa da mutanen da aka zama an raunana su, an wulaƙanta su, su dai banu Isra'ila da ake kaskanta su a garin, sai muka dawo muka gada musu da ƙasar. Fadammarna ma kana suna fir'aun wa qaum, muka ruguza abin da fir'aun da mutanen su suke yi, muka rugurguza shi, muka gaje su. Su wani banu Isra'ila da aka suka zama ƴan gona a garin wulakantattu, aka dawo da su garin suka mallake shi. Shi da Allah a wani ya ce kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'amatin kanu fiha fakihin kazalika arsna qauman akharin fa ba bakan alaihim sama'u wal ardu wa ma kanu munzirin. Da yawa sun bar lambunansu da gonakansu da idan dalinsu da waye duk suka ba su, su mutanen Fir'auna, wa zuru'in da idan dalar ruwa da sauransu. Allah ce haka muka gadawa da banu Isra'ila suka zo suka gaji. A wani gufa akhrajna min jannatin wa uyun, Allah ce muka fitar da su Fir'auna daga wannan lambunan nasu a gari ne mai daɗin zama na holewa. Haka Fir'auna ce, ka san gidan headquarter gwamnati ce, kuma gwamnati irin ta Fir'auna. Allah ya ce muka fitar da su wa kuruzin wa maqamin karim, da wannan taskokin da suke ji na dukiya da gurin zama mai kyau, gari ne mai kyau, duk muka fitar da su daga garin. Kazalika wa awrasna ha bani Isra'il, sai muka gadawa da banu Isra'ila su waɗancan fa banu Isra'ila, sai aka dawo da su garin suka zaune. Shi nan Allah ya ce muka zaurar da bani Isra'ila mazauni na gaskiya, shine warazaqana min at-tayyibat, muka azurta su daɗaɗan abubuwan da sai Fir'auna kibda su suke ci, yanzu ga su bani Isra'ila su suka zo suka gaji. Duk aka yi musu wannan goma ta arzikin Yahudawa. Kun gane? Allah ya ce fa baktalafu, ba ma ba su shiga sassaɓawa ba su wannan Yahudawa, hatta ja'ahum al-ilm, har sai da ilimi ya zo musu. Suka zauna akan daidai har sai da ilimi ya zo musu zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka yi sassaɓawa kuma. Ko annabi ko alqur'ani duka sai da ije sannan kuma suka ce a'a. Yahudawa suka shiga sassaɓa, sai da ma suka saɓa gida 71. Allah ce inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyamah fi ma kanu fi yakhtalifun, amma lalle Ubangijinka zai hukunci tsakaninsu a ranar kiyama a abin da suka kasance suna sassaɓa, zai fidda na gaskiya. Da can a daidai suke, amma annabi da zuwa kuma suka ce fafa ba su ce ba, wanda ya kama nan, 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 har sai da suka gida 71. Allah ya ce to zai musu hukunci ranar alkiyama akan saɓani da suka yi. Allah ya sa mu dace. Fa in kunta.
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
Allah ta'ala ya ce, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka, in ka kasance cikin shakku akan abin da muka saukan maka daga abin da muka saukan maka ya Muhammad, fas'al allazina yaqra'una alkitaba min qablik, ka tambayi waɗannan da suke karanta littafin littattafai ko littafi kafin ka. Wannan malamai sun ce ana ne abin da na ga malamai sun fi rinjayarwa, ana nufin annabi da kai duk mai sauraron karatu. In kana shakkun abin da shi annabi in an shi ake nufi, in kana shakkun abin da aka saukan maka ne, to ai ka tambayi waɗannan da suke karanta littattafai kafin ka, Yahudu da Nasara, tambaye su a littafin ka ba bayanin ka, tambaye su a littafin su ba bayanin ka, siffar ka tsaf, komai da komai tana na cikin littafin su. In kai kana shakkun naka tambaye su. Da kuma ai irin wannan abu ne tahsilul hasili, an sa ba zai shakku ba. Saboda haka kai in sauraron karatu in kai za ka iya shakku, to in kana shakku tambayi Yahuda, A ɗauko Yahuda, ta ɗauko littafin Yahuda na asali na gaskiya a gani, in ba ga waye annabi ba. Wannan musuluncin tsaf za a gani a cikinsa. Abdullahi bin Salam yake cewa, da yake shi ya san, ya iya malami ne ƙwararre, ya san attaura sosai. Yace saboda na san attaura na haddace ta, da naga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na shaida shi saboda karanta shi da ne a littafi fiye da yadda nake shaida ɗana. Ku gane ba ko? Ina ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Salam, sai na gane annabin Allah ne. Na shaida kuma sakamakon fa karantawa da iya attaura ne. Shi malamin attaura ne, ya iya ta, ya haddace ta. Yace ina ganin sa da ci wannan annabi ne. Na shaida shi ne fiye da yadda na shaida ɗan da na haifa. Amma duk aka karkatar, aka juyar, aka juyar, aka juyar. Saboda haka in kana shakku, tambaye Yahuda ka ji. Laqad ja'aka al-haqqu min rabbik, haqiqa gaskiya ta je maka daga Ubangijinka. Fala takuna minal mumtarin, kada ka kasance cikin masu shakku, kada kai shakku ko kaɗan. Wala takuna min alladhina kadzabu bi ayatillah, kada ka kasance cikin wanda suke karyatawa da ayoyin Allah. Fatakuna min al-khasirin, sai ka zama cikin masu asara. Idan ka bai da lamirin kan Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa da Annabi ake wannan magana, to ku kalli abin da ka bai da muka a baya. Allah ya ce da Annabi, kada ka zama ci masu karyata ayoyin Allah, ka yin aiki da su ko ka karyata su, sai fa ka zama ci masu asara. Allah ya ce ga Annabi sa haka. To kai ne zaka karyata a ƙyale ka? A ce da Annabi in ya karyata shi kansa zai yi asara, to balle kai, kai kuma asuwa wai kare da gudun lahiya. Saboda haka kawai ka bi Allah, ka ji tsoron Allah, ka bi shi, kai wa manzansa biyayya. Allah ya sauke. Innal ladzina haqqat alaihim.
إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Allah ce innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika ko kalimatu rabbika la yu'minun. Innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Lalle waɗannan da kalmar Ubangijinka, shine azabar Ubangijinka, ta cancanta a kansu, ta wajaba a kansu, la yu'minun, ba sa taɓa yin imani. Wanda Allah ya riga ya ja musu layi, har abada ba za su imani. Shi yasa Allah ya ce walau ja'atu kullu ayatin, ko da ku duk ayar, duk hujja za ta je musu, ba za su yi ba. Hatta yarawul azab al-alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi tukun sana za su yi imani. Wanda Allah ya gama ja musu layi. To kuma Allah fa ka sani ba jan layi haka kawai. Mun yi ko a kwanan an yi makamancin ayoyin nan. Allah baya jan layi haka kawai, sai ya ga ba ka son ka shiga layi. In ya ga ba ka son ka shiga layi, shikenan sai ma kai ma sai shi ma sai ya ja maka layi. Amma in dai Allah ya kana so ka shiga layi, to dama shi ya fi so ka shiga layi, sai ya jawo ka. To ya ake kusatar yadda ake so a shiga layi? Shine gashi na ka kula da bin Allah, da kaɗai ta shiga bauta, da yi wa manzansa biyayya, ka kula da sallah, ka kula da ilimi, ka kula da ilimi, da ƙoƙari ka riƙa cin halal a rayuwarka. To sai Allah ya jawo kai sa ka layi. Kun gani ice lalle waɗannan da kalmar Ubangiji ta tabbata a kansu, ba za su taɓa imani. Ta cewa an jawo musu layi, ba za su taɓa yin imani. Ko da duk hujja, duk wa'azin da za a yi. Hatta rawar azabar alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Ko da wata ayar Allah ce walau annana nazzalna ilaihim mala'ikata wa kallamahum mauta wa hasharna alaihim kulli shay'in qublan, walau annana nazzalna ilayk walau annana nazzalna ilaihim mala'ikata wa kallamu mauta wa hasharna alaihim kulli shay'in qublan ma kanu yu'minu illa ya sha Allah. Allah ce da za mu saukar musu da mala'iku, mu tara musu Matattu su fito su musu magana su ce gaskiya ne wannan annabin ko wannan Qur'anin gaskiya ne ko wannan musuluncin gaskiya ne. Muta Allah ina lalata mana Allah dan rahama sa baya jan layi sai ya ga baka so ka shiga layi. Allah ba zagu azaga Allah quluba. Lokacin da mutum Allah ya ga suna kaucewa, sai Allah ya kamantar da zuciyarsu. Fi qulubihim marad, da ba can zuciyarsu da cuta ta kafirci ko munafunci. Fasadahum Allah marada, shikenan sai Allah ya ƙara. Kaga sai kautar da su. Da dama ba sa kan layi. Amma inda Allah ya kana wasu kusa da layi, to jawo kazi. Falawla kanat.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
Za a shiga maganar kissar mutanen Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Su mutanen Annabi Yunus su kaɗai suka taɓa samun wannan tagomashi da Allah ya musu. Su sai da su suka aka ta ka annabin su ya Annabi Yunus ya ta musu wa'azi, ya ta musu wa'azi, suka fitittike, suka iji. Annabin har ya fushi ya fita ya rabu da su, ya baggarin. Da ya baggarin sai ga azaba ta gangan ko Allah zai halaka su. Sai suka taru duk gaba ɗayan suka tuba, manyan su da yaran su har da dabbobi da ƙananan yara duk aka taru ana ta tuba, ana ta neman gafara Allah. Sai Allah subhanahu wataala iyaye musu. Su ne kaɗai cikin halittar cikin al'ummatai da Allah ya so halaka su, sai da suka ga azaba suka tuba kuma Allah ya da ya karɓa. Su ne kaɗai. Bisa Allah ce falawla kanat qaryatun, mai hana wata alƙarya ta kasance lokacin da ta ga azaba ta yi imani, fana fa'a imanu ha, har imani ta yi amfane ta, ba wacce take haka illa qaumai ta yi haka imani amfane ta, ba wacce ta yi haka har imani amfane ta illa qauma Yunus, sai mutanen Annabi Yunus. Su da suka ga azaba sai suka tuba, Allah ya karɓa. Kaga kamar sun je gaba ta ƙarshe ta gargara, sai Allah da su kaɗai Allah ya zaɓe su, sai suka tuba sai Allah ya karɓa. Lamma amanu, Allah ce lokacin da suka yi imani, kashafna anhum azabal khizi fil hayati dunya, sai muka yaye musu azabar kaskanci a nan duniya. Wa mata'nahu ila hin, muka jiyar da su daɗi zuwa ɗan wani lokaci kafin su mutu. To kun ga ba in kuka duba za ku ga ashe rahama iya ta duniya ce ko? Ko ba haka ba ne? Ai ayar haka ta nuna. Lamma amanu, lokacin da suka yi imani, kalla ku gani, kashafna anhum azabal khizi, sai muka yaye musu, inji Allah subhanahu wataala, azabar kaskanci fil hayatid dunya, a nan rayuwar duniya. Wa mata'nahum, muka ƙara raya su suka ji daɗi ila hini, zuwa ƙarshen ajalinsu. Su ba malamai haka suka, su malamai sun saba. Shin iya azabar duniya aka yaye musu ko ta lahira? Wasu malamai sun ce aya ƙarar wannan ta nuna iya azabar duniya aka yaye musu, ba halaka su ba. Amma akwai wata aya can cikin suratul Safat ko suratul Yaqatin, inda Allah ta'ala yake cewa wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu fa matta'nahu ila hin. Sai suka yi imani, sai muka jiyar da su da idan bayan ya an dan bayan Annabi Yunusa ya kifi ya amai da shi, ya dawo an sake aika shi zuwa ga mutane su 1000 ko sama da haka, suka yi imani, fa amanu, suka yi imani kamar yadda Allah ya faɗa can cikin suratul Safat. Sai suka yi imani wa mata'anahum ila hin, muka jiyar da su daɗi, fa mata'anahum ila hin, muka jiyar da su daɗi zuwa wani al'amari. Sai malamai suka ce ai an san asalin imani, in kai imani Zai amfana da kai da duniya da lahira. Kuma can Allah ya ce sun yi imani mun jiyar da su daɗi, ana nufin daɗin duniya da lahira. Kun ka gane? Kun ka gane? Su malamai da suke cewa iya daɗin duniya aka yi musu, aka yaye musu, da wani aya suka dogara. Malaman da suka cewa a'a, ai har na lahira da waccan ayatin da ta aka sun yi imani aka yaye musu aka jiyar da su daɗi. To ai an san asalin imani in ka yi shi yi maka amfani a duniya, yi maka amfani a lahira. Kun gane? Saboda suka ce an tsere da su har lahira. Wanda shine magana malaman da ya fi bayyana cewa an gafarta musu duniya da lahira. Kenan kuma wannan ike nuna in ma ka dawo wannan aya ta gabanmu, musamman mu mutanen yanzu, da Allah ku kalli ayan nan saki dan maimaita ta don in faɗa abu da nake so in faɗa mana. Lamma amanu, kun ga gurin lokacin da suka yi imani su mutanen Annabi Yunus, kashaf lokacin da suka yi imani kashafna anhum azabal khizi, sai muka yaye musu wahalhalu da azaba na wulakanci, na kaskanci, na kayan tattalin arziki, na tsada, na fitina, na kashe-kashe fil hayati duniya, a nan rayuwar duniya. Ashe wannan yake nuna in dai kai imani Allah zai baka jin daɗin zaman duniya. A yayi maka bala'i da wahala da musiba da kidnapping abu da suka zama sun yi a nan duniya. Ashe bin Allah shi ke ba da daɗin rayuwa. Ba ka tashi ka haƙƙi da rayuwar duniya. Ikama arziki, ikama wadata, ikama ƙana'a, isama kwanci hankali, isama wadata. Kuma abin da na sha gaya mana, idan da duk duniya za ta yi haka, haka za mu shiga. Yau muka koma ga Allah, yau za mu ji wannan daɗin da mu da shugabanni. Saboda haka in duk ba za mu iya ba, kowa ya je ya ji da kansa. Idan wallahi ka je ka bi tsarin Allah, kai da kana bin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kasa a karan kanka, wallahi haka za ka yi rayuwa mai daɗi. Kai ma sai Allah ya tsame kai sa ka maka rayuwa mai daɗi. Wallahi yanzu ka fara ka gani. Binciken ka ga me kurakuran ka, tubar Allah, ka koma me abin da baka ka koma ka gani. Ka ga yadda Allah zai inganta rayuwarka, yalo ta arzikin ka, sa maka kana'a, wadatar zuci. Ka ganka fes kullum ka sha wanka a zahiri, tufafinka a ce sai a ɗauka kana iya ji wata miliyan biliyan 3 ce. Zuciyarka ma fes, nan kwaƙila naira 3,000 ma wataƙila babu. Zuciyar kuma fes, zuciyarka ta sha wanka, zahirinka ya sha wanka. Sai bin Allah yake ba da wannan kaɗai wallahi. Allah ya sa mu dace. Kama kana nafsin.
ولو شاء.
An karanta?
آه.
Walau sha.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون.
To, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau sha'a rabbuka, ce da Ubangijinka ya ga dama ya so, la ja'ala nasa da amana man fil ardi kulluhum jami'a, da sai yasa duk wanda suke bayan duniya su imani. Da ga dama kowa imani zai. Allah ya maimaita wani ya faɗa a gurare da yawa. Walau sha'a rabbuka la ja'ala nasa ummatan wahida. Da Allah Ubangijinka ya ga dama sai ya maida al'umma al'umma ɗaya, kowa akan la ilaha illa, ba wanda zai falle. A wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ce walau sha Allah la jama'ahum 'ala al-huda fala takunanna min al-jahilin. Da Allah ya ga dama sai hada tattara mutane gabaki ɗaya akan bin Allah da Annabi. Amma Allah bai so haka ba. Afalam ya'as allazina amanu alla yasha'u Allahu lahada an-nas jami'a. Da Allah ya ga dama sai shirye da mutane baki ɗaya, da haka Allah ya ta faɗa. To nan ba sai Allah ya ce walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya ga dama ko la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, da duk wanda yake bayan duniya sai imani. Wannan lallashi kuma annabi ake duk wani ayoyi suna kwantar da hankalin annabi ne, saboda hankalinsa ina tashi Ganin famar da yake da alherin da ya zo da shi an yadda shi ne sai Allah yake lallasa sa da wannan. Ka haƙura da Allah ya ga dama ba za ka sha wannan wahala. Kawai sai dai kowa ko ga sai ce to alhamdulillah. Dama jiran da nake kenan. Kwantar da hankalinka. Wanda lallashin annaba ake. Kamar yadda Allah ya ce da shi a la'allaka baki nafsaka Allah ya kunu miri. Sai ka halaka kanka dan kaga sun iya yadda. Sai ka kashe kanka ya Rasulullah, hakura ƙyale su. Afa anta tukrihu nasa, ana Allah ya ce kai kana iya tilasta mutane ne hatta ya kunu mu'mini. Kai ba kai saka tura ka tilasta mutane har su zama mu'mine ba. Ba ruwanka. Fa inna ma alayka al-balagh wa alaina al-hisab. Kawai yadda aike ne na ka ƙyale su, mu ne da hisabun su. Kai dai faɗa abin da muka ce ka faɗa kawai, ka kwantar da hankalinka. Ladan ka idanu, komai naka idanu. An ji ruwansu, ba su ji ba ruwansu. Komai naka idanu. Kwantar da hankalinka. Fa zakkir inna ma anta muzakkir ko? Lasta alaihi bi musaitir. Kai wa'azi shine wa'azi kaɗai ne naka. Lasta alaihim bi musaitir. Kai ba sa ka mai tilastawa mai matsa musu mai tankwara su dole sai sun ba, ba sa ka haka. Illa man tawalla wa kawar sai dai wanda ya juya baya ya kafirta, to shikenan fa yu'azibuhu Allahu al-azab al-akbar. Allah zai azabce shi azaba ko ta iri mai girma. Ko aka ce ne laysa alayka huda, kai ne kake iya shiryar da su? Duk nan sa annabi ake. Walakin Allah ya hadi bai sha. Kwantar da hankalinka, Allah ne ke shiryar da wanda yake so. Kai dai ga ya musu kawai. Ba kai da zaka shirya da kai dai faɗi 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 shine kaɗai naka. Wanda kuma haka duk wanda zai wa'azi tsakaninsa da Allah haka ya kamata yi. Kawai ki faɗa ne nasa. In har za a ce da annabi ba shi da dama tilastawa, to ina ga wani. In har za a ce annabi shi ba shi ke da ikon shiryarwa ba, to ina ga wani. Amma dai kana da hankali. Kai ka san wani abu da ake. Wa ma kana nafsin an tumina illa billah. Ko ba zai ga kowace rai ta iya imani ba sai da izinin Allah. Laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Allah ne ke shiryar da wani. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ne kaɗai ke shirya da wallahu yahdi man yasha ila siratal mustaqim. Allah kaɗai ne ke shiryawa ga hanya madaidaiciya. Yasa ra Allah ya ce ba wata rai da ta isa ta yi imani sai da izinin Allah. Amma sai Allah ya ce wa yaj'alu rijsa 'ala allazina la yaqilun. Allah na sa rijsa. Me za mu fassara rijsa ana? Rijsa. Eh? Bata ko halaka ko kafirci. Allah ya ce muna son shi ya shi wanda ba su da hankali. Ba sa nazarta ayoyi, ba su da hankali, ba sa fahimtar ayoyin da ake gaya musu. Yau mu sa musu bata. Ka ga dai magana ta ɗazu. In ga Allah ya ga ba ka saka shiga layi sai ya ƙara tura ka. To kafircinsa ko shirka ko saƙo Allah baya sa sai mutane ga ba su hankaltuwa suna saurara wa'azin abin da ake gaya musu. Ko su ji su bijire masa, sai Allah ya sa musu kafirci. Kun gani? Suke ka gani la ya'qilun an awamirillahi wa nawahi wa la yalqu bala bi nasaihi wa wa'izi. Wannan ba sa hankaltuwa da wa'azin da ake musu na Alqur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba sa tsaya su saurari abin da ake gaya musu hadisai, ba sa ma damuwa da wata nasiha da za a yi musu daga Alqur'ani ko hadisi. Ba sa ne Allah. Da fa wanda zai wani ɗan siyasa ne zai zo yi rabo, sai a cika ku. Ba sa damuwa. Amma na magana Allah ce ko abin da ya shalle su, kamar da Allah ya shirye mu. Ko ba wa Allah wannan gatsalin. Yanzu Allah subhanahu wataala zai kira mu har yanzu mu sake duba halittun nan na duniya da sauransu, dan fa mu kaɗai tashi a gaba fita mu ba annabansa. Amma na ganin insha Allah tabaraka wataala sai gobe. Ko?
نعم.
Mun kwana a aya ta 100 daidai.
Za mu tashi aya ta 101. Abinda muka yi na daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ka karɓa mana, wanda muka yi na kuskure Allah ka yafe mana. Na fata Allah subhanahu wa ta'ala ka samu cin wanda Allah kake yantarwa daga wani shiga azaba a wannan wata. Rahmatuka ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Wani bawan Allah ya ba da naira 3,500, wani baya ya ba da 2,000, Allah ya saka musu da alkhairi. Wani ya ba da 500, Allah ya saka musu da alkhairi. Wani baya ya ba da 500, Allah ya saka da alkhairi. Wani ya ba da 5,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani ya ba da 1,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani ya ba da 5,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Malam Fa'ura ya ba da masara buhu ɗaya, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da masara buhu kwano uku, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya turo da naira 1,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 2,000, Allah ya saka masa da alkhairi.
Wannan baiwar Allah ta aiko da 1,000 tun shekarar ta 10 tana neman haihuwa. Sannan wannan mai 5,000 ɗin shi ma matar shi ita ma.
Haihuwar ce? A wata baiwar Allah ta ko da 1,000, tana da haihuwa ko? Tana neman Allah subhanahu wa ta'ala ya bata haihuwa. Allah ya bata. Allah ya bata ‘ya'ya na ƙwarai, rahmatu subhanahu wa ta'ala. Sannan wani bawan Allah shi ma ya aiko da 5,000, shi ma yana buƙatar addu'a. Allah a ta ba ta lafiya, yana roƙon addu'ar ‘yan uwa, Allah ya bata lafiya. Allah ya bata lafiya, Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya. ‘Yan uwa, jimlar kuɗi muna da 391,745. Yau ko muna 19 ga wata ko? Saboda haka shi da abin da yake asusun. Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah ya biya kowa bukatarsa ta alkhairi. Sako.
Assalamu alaikum. Ana magana da itikafi. Insha Allah da aka mai da fom ₦500 maimakon 1,000. Saboda ka samu sai a ƙarshen ke kusa. ₦500.
Allah ya taimake mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.